Malama, mai sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu, menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu ina gudu ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta bi.
Kishi wanda Hausawa suke kira suna kumallon mata, wanda kusan kowace mace tana ɗauke da nau'in nata kishi, yayin da wasu nasu yake da sauƙi-sauƙi, wasu kuma akan kira su da masu zahin kishi. Wannan baiwar Allah kishiyarta ce ta yi mata haka, wadda bayan ta zuba mata ruwan zahi a dukkan jikinta a lokacin da suna cin abinci, kuma ta bi ta da icce tana ta bugunta domin ganin ta kashe ta. Wanda bayan yin wannan abu kuma mijinta ya haɗo ta da naira 3,000 tun daga garin Abuja har zuwa garin Gusau na jihar Zamfara. Ga dai cikakken yadda mun kazanta da wannan baiwar Allah a lokacin da ta kawo kanta a ofishin hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ta bayyana dalla-dalla irin yadda an kai mata wannan aika-aika. Haka zalika mun zauna mun zanta da ɗaya daga cikin uwayen yarinyar, ma'ana ƙaunar mahaifiyarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan zantawa da ita ne mun kuma zanta da shi shugaban wannan ƙungiya a jihar Zamfara, inda ya bayyana mana cewa su kan za su tashi tsaye ne domin tabbatar da cewa sun ceto wannan baiwar Allah ta hanyar ƙwato mata 'yancinta, musamman ga ita wannan abokiyar zamanta da ta mata wannan aika-aikar. Haka zalika za su tabbatar da cewa sun jawo mijinta shi ma ya ɗanɗana kuɗa ta ganin cewa matakin ma da ɗauka na turo ta tun daga garin Abuja zuwa kaiwa garin Gusau da naira 3,000 abu ne wanda ya nuna cewa akwai rashin hankali a cikinsa. Ga dai cikakkiyar zantawarmu ta kasance tare da su a ofishin wannan hukuma da ke Gusau ta jihar Zamfara. Malama, mai sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu, menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu ina gudu ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyun da gudu. Shi an muhari.
Tun yaushe ta maki wannan abu?
Tun ran Juma'a.
Juma'a, Asabar, yau Lahadi.
Eh.
Ke ne kwana 3 da yi ne.
Eh.
To bayan ina shi mai ɗakin kwai ke?
Shi mijin mu ya zo ya ce ni ita don mu wace mu bar gida saboda wani zai kashe wani.
Yanzu shi kenan ita ma ta bar gidan?
Eh, ita ma ta bar gidan.
To shi ya kai ki asibiti haka ko kuma wa kai ki?
Can garin ya kai ni asibiti.
To da ya kai ki asibiti sai me ya kasance?
Da ya kai ni asibiti sai an ka sami an ka wanke an ka min allura, sai an ka sa min bandeji.
Shi ya ke asalin ina ce?
Ni asalin Gusau.
Ina kin kai aure?
Abuja.
Kaduna ko Abuja?
Abuja.
Abuja?
Eh.
To shi can wani aiki ya kai ko aikin ƙarfi ya kai?
Bai aikin komai sira kaji.
Kaji ya ka saya?
Eh.
To shi ya kawo ki a nan Gusau wurin iyayenki ko kuma ya?
A'a, to da mun ka baro asibiti ya sa ni cikin mota ya kawo ni bakin Ako, sai ya tare min mota, sai na shiga motar Zuba, sai ya ce min wai ga 3,000 ina ta gida in yi magani.
To kina cikin wanga yanayi ya an kai kinka kawo kanki a cikin garin Gusau?
Haka na kawo kaina da hijabi ga jikina ga goyo.
Ina ɗan ɗan naki?
Ina can gidanmu.
Ɗan ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara 1 da wata 7.
An yaye shi kenan na?
A'a, mun taho jiya ƙauna innan mu ta yaye ta.
To ko akwai wani mataki da su iyayenki sun kai ne ɗauka ga ita wadda ta maki wanga wannan aika-aika?
Sun yi ne ɗaukar mataki don dai ba ta kusa gare mu.
To ya abun da ya shahi shi can gare shi?
Shi can gare shi bai ne ɗaukar mataki ba, da ce don da ita dai kowa a gidansu. Bakin haka nan ɗaya ce.
To me kin ka mata ta maki haka?
Bakin dai muna kokowa ni da ita.
A'a, asali me ya kawo magana kokowa?
Asali yara. Ita tana da yarai biyu, ni ina da yaro guda. To sai yaron ta guda ya bigi yarinya ta, ita ko yarinya ta sai ta bigi yaron ta guda.
To sai babbar ɗiyarta sai ta ce ta tashi ta bigi ta ɗiya. Sai ni ce da kika haka nan ita dan bata da mai shiga mata kika cewa a yi haka nan wanga ya bigi wanga nan. Sai ni ce ai gashi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Doko da yaushe aka baki hanawa? Sai ta ce i daga yanzu idan ta yarinya ta bigi yarinya ta goye. Eh, ta ce babbar ɗiyarta ta tsinke ta yarinya mari. Ni ko sun ce to idan an yi haka ni ko zan marin taki ɗiya. To daga ce haka nan a ya bige ta. Sai ta ce ai komai kai da Bahaushe bai da kunya, bai da mutunci, bai da hillanci. Ai kwacin tana jira da ni. Ni ko sun ce to tun kina jira da ni da ke ya muna hada ba ɗaya biyu, to sai ki to ni da ke idan mun ka goga jiki mun kai rai mai ɗaukar girma ya ɗauka. Sai ta ce min to in taho in shiryo. Na shigo ɗaki na in sa wando in hita, sai ta isko na hakkulkin ƙofar ɗaki na da icce ga hannu. Nan sarakuwan mu, uwar mai gida mu, sai tana riƙe tana kina Amina bari ba a yi haka. Sai ta ce ai ta hago mu ci gidan gayo duk mai mutuwa ya mutu, ko can tana da takaici na. Daga nan wasu mutane maƙotan mu suna nan, sai sun ka zo sun ka cece mu, sai sun ka mana nasiha, sun ka ce mun bari, mun bari, mun ka ce to shikenan mun bari. Wannan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga nan kusan sallar mangariba, daga nan ina zaune muna cin abinci. Na ci ɗaya, na ci biyu, na uku na ta yan kai baka. Sai ɗayan ta tashi tsaye na da ta ɗaukar wani abu, sai ni ina zaune ban tashi ba. Daga nan sai ta cinjimi tukunya inda murhu gaba ɗaya, sai ta kihe min tukunya ga kai. Na tashi da jikon ina daga jiran na ɗeba zai na yi jiwa ina gudu zan na anguwa a cece ni. Daga sai ta ɗauki ice ta biyun da gudu. Ta ce tun da ban mutu ba sai ta ƙarasar da ni. Wannan ya wuce. Yau da sahe, ran Asabar da sahe, mai gidanmu ya gaya ma yaya ne can. To yaya ne ya kira mu ya mata nasiha wa ni an bani waya yana min magana. To ga sai ta ce ai ta ji na ce ma yayan mai gida na wai ni sai na yi ajalinta. To daga sai ta kuma ta ɗauko icce ta zo ƙofar ɗaki na, ta kuma ta buga min icce ga kai haka. Sai ni kuma na shiga cikin ɗaki, sai na kira mai gida mun ce taho ga ta kuma ta ɗauki icce ta buga min. Daga nan sai ya taho da gudu ya anshi icce daga hannunta. Tana gudu, tana gudu, bai cin mata ba, sai da ya ci mata ya riƙe ta. Ya ce misa kika buga mata icce tunda an yi jiya, ta ki buga mata icce yau ga kai? Ta ce ai tunda ban mutu ba sai ta ƙi da ƙarasar da ni.
Bayan ta maki wannan abin kuma ta sa icce
Bacin ta sami wuta da ran Juma'a da daddare, wayewa Asabar da sahe ta ɗauko icce ta biyo ni ɗaki ta buga min icce.
Lokacin kina cikin wannan yanayin?
Lokacin ina cikin wuta kwanci da hijabi, ina cikin ɗaki kwance masa na shi mai gidan mu nan bai hita ba. Da ta buga mai ita sai ni kururuwa, sai ni ce ya zo ya cece ni. Daga nan sai ya zo ya isko ta da icce dumu dumu ga hannunta. Daga nan sai ya anshe, tana gudu yana gudu. Daga nan ya kai ya kawo mota, sai ce to daga zuwa da ita kowane ya gidansu. Saboda yana gudun babbe nan da rana ni ina cikin ɗaki kwance ta zo ta iya ƙarasa ni. Kaji an kai.
To ga ku yanzu a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, jihar Zamfara, mu kuke so ta su maku? Ga ku a wannan ofishi yanzu, me kun ka zo yi?
Ni na zo ne a yi ƙararta.
Ok, kuna so
a taimake ni.
Mi a sunanki?
Sunana Hauwa Aliyu.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Da mamarta da ni uwa ɗaya uba ɗaya.
Kenan ke ƙaunar mamarta ce?
Eh.
Kun ga abin da an kama wannan baiwa Allah.
Ta iske ni jiya ƙarfe 11 na dare daga Abuja, mijinta ya turo ta ya ce ta je ta nemi magani sai ta warke ta dawo.
Ganin cewa nan wurin ya zo wurinku ya aure ta.
Eh.
Da ya turo muku ita.
Eh.
Shin ya zo shi ya zo ya kawo ta koko turo ta yi?
A ya dai turo ta ne da goyonta.
To da wacce irin kalar ɗawainiya ya turo ta?
Babu komai sai kuɗin mota da ya bata 3,000.
Daga Abuja zuwa naira 3,000?
Eh, hakan ya baka ta da shi.
To dama shi bai da ƙarfi ne ko kuma ku kun yi shi ƙarfi?
Dan kasuwa ne saboda yana sana'a kasuwancin kaji ya kai.
Ok, to masha Allah. To ya kun ka ji da ya muku haka?
Ba mu ji daɗi ba. Dan duk uwar da za ta iske yarta haka ba za ta ji daɗi ba.
To da kun ka zo nan wurin wannan hukuma, me kuke so a muku?
Mun ga hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ce kuma tana ɗawainiya da mutane, shi yasa kawai ni ce to mu zo nan ta taimaka mata, ta tallafa mata, ta shiga cikin al'amarin.
To masha Allah, muna godiya. A masu kallon mu, hali yanzu muna tare da shugaban wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders and Advocacy Center. Da farko za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Assalamu alaikum. Na farko suna na dai Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani dan Sula Mastajan yau, Coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Ga gaba Allah da muka ga amma dan kanan kashi ta kawo koki a wannan wuri, ya kun ka ga abun?
To, wannan aiki gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan yunkurin kisa ne, kanin kisa. Kusan da ta samu sa'a ta dai, ina ganin so ta yi ta kashe ta, kuma abun bai yi daidai ba, kana bai dace ba. Duk da kasancewa abun ya faru ne a ainihin garin Abuja, ba a jihar Zamfara ba, kuma insha Allah za mu yi tattaki daga Zamfara zuwa Abuja insha Allah don ɗaukan matakin da ya dace na shari'a.
Irin waɗannan abubuwa, ko ana kama ku irin waɗannan abubuwa masu tada hankali irin haka?
Ba su da iyaka a gaban wannan ofis. Sai dai abin da zan ce, mutanen jihar Zamfara ya kamata su kalla kuma su kalla. Dukkan abubuwan da muka yi na alherai ne muke yi, ba na sharri ba, kuma sun yawa. Yau duk wanda ke abun alheri yana iya yin wanda ba na alherin ba, don ɗan adam yan adam muke. Sadda an ka samu akasin haka, ya kamata a yi muna uzuri. Sadda an ga kasancewa kuma, ya kamata a yaba a gode.
Yanzu ita wannan baiwa Allah, wani ya kunka da ya ji shi kai ne mijin, ganin cewa ba shi ya ɗauko ta ba ya kawo ta a garin Gusau, ganin cewa na ya aure ta?
Wannan sai mu ɗauki cewa bai da hankali, kamar yana taɓin hankali. Duk wanda mata na biyu za su yi haka har ya ɗauko wata ya kawo haushiwa, ya zai iya ganewa tana kawo Zamfara da rayuwarta? Abin tabbaci kana bai haɗa ta da kowa ba. Kuma ina ganin shi kai ne ya kamata ya fuskanci hukunci, saboda akwai sakaci. Ko da ba mu kama shi laihin aikata abun ba, akwai laihi na sakaci, za mu kama shi laihin sakaci. Kuma insha Allah gobe goben nan za mu yi kwamiti mu tashi tun daga nan Zamfara har zuwa Abuja, kasancewa jurisdiction hurumin abun inda ya faru Abuja ne, don ɗaukan matakin da ya dace na shari'a tare da 'yan sanda, a kai ta asibiti, kana mu ci gaba da kula, a ci gaba da bincike har ya zuwa kotu, har ya zuwa neman diyat hakkin wannan ɓoye Allah, saboda ko ta warke yau, jikinta ba zai koma daidai ba, fata ta ba za ta koma daidai ba, kaga an nakasa ta. Saboda ka dole ne mu neman mata diya in Allah yarda. Kana muna kira ga ainihin masu kuɗin jihar Zamfara da ainihin ta kanta gwamnatin jihar Zamfara kan cokam, wannan hakki ya rataya akan mutane, ba akan mu kaɗai ba, akan masu kuɗi, akan gwamnatota. Ya kamata su kula, su shigo, su ƙara ba mu gudunmuwa da ƙarfin gwiwa da kuma yabawa tuta yabo da lambar girma a jihar Zamfara, don mu ci gaba da bibiyar kadin haƙoƙan marasa galihu a jihar Zamfara, wanda yake dama muna nan muna yi, da an sani da ba a sani ba, da an kula da ba a kula, muna nan muna yi. Dama ba mu jiran a kula, amma muna buƙata a kula. Duk wanda ya abun ayaba yana son ayaba, duk wanda ya abun a kula yana da buƙata a kula. Duk gwamnatocin da sun ka shuɗe, babu wata gwamnati taɓa kula da abin da muka yi. To muna kira ga wannan gwamnati ta zo ta kula ta gani, don abun alheri suka kai 100 ba ce kala ba, amma in abu ne mara kyau kai kowa zai ca. To wannan aiki na alheri ne muka yi. Muna neman goyon bayan jama'ar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara da masu kuɗin jihar Zamfara, kai har talakawan jihar Zamfara. Duk da goyon bayan talakawa yana nan muna samun koyaushe. Wannan hakkin ta mun shirya na yin Allah yadda.
Masha Allah.
Daga wani gari?
Daga Lubai.
Daga Lube.
Daga Lubai. Cikin gari Abuja.
Kai ne mijin waye?
Ni ne mijin Luba.
Dawa kuma?
Da Amina.
Me ya faru?
Sun yi fada da junansu. Ita Amina ta zuba ma Luba ruwan zafi a jiki. Ta zuba mata ruwan zafi a jiki, ta ƙone. Daga nan ta yi gudu ta tafi gidansu. Ni na ce ita kuma Luba ita ma ta zo gidansu, saboda ban san abun da zai zo bi baya ba. Da na ɗauke ta na kai ta, an wanke mata, an mata allura, ya ta je na sa ta a moto ta wuce. Da ta iso kuma na ji isowanta. Ihe yayan ta ce laifin da na yi, me yasa ba mu zo tare da ita ba? Ni kuma yanayin lokacin abun da ke tare da ni ba zai kawo mu mu biyu ba. Shi yasa abun da na hannuna na ɗauki na bata. Ya ce to gaskiya na yi kuskure. Na ce lallai na san na yi kuskure akan wannan lamarin.
To yanzu wani mataki ka ɗauka a lokacin da ka ga wannan abu ya faru, ita kuma aka turo ta zuwa gida?
Matakin da na ɗauka, dama na so in zo in gani jikin wannan yadda yake. Daga nan dole ne ma in koma in ce in je can gidansu in shaida ma iyayensu, in ɗauki hoton ciwon da ta mata, in je in nuna musu ga abun da fa yarinyanku kashin kai ta so ta yi. Duk wanda ya zuba ma ruwa ai kashin kai yake so ya kashe ka.
To ga abun da yake, domin idan sun kira ni fa ku zan kira, ko ba gaskiya ba?
Ga alama wannan matsalar ba tun yau ta fara ba.
Amma eh
Kai wani ga alama wannan matsalar ba tun yau ta fara ba. Kai a matsayinka na mai ɗakin su, ko in ce mai gidansu, wani ƙoƙari kai na ganin cewa ka tsayar da abu ko irin haka kayan ta faru?
na ka san yanayin kana da mata biyu dole a samu saɓani kowanne lokaci. Ni dai kullum nike gaya musu ba na son in je kada su fara, ko ina gida ko ba na gida, ba na son in ji wasu fitintinu yake tashi. Idan sun fara magana in ce musu kul, ba na son, sai su zauna su. Wani lokacin suna surutu, in sun ji ni ina dawowa shiru suke yi, wani abun ma ba su abin. Na ce idan ɗaya ma wani laifi ya kamata ni za su zo su kira ni su same ni ga abun da yar uwa na fa ta yi, amma kada in zo in ansa mata ka zo mu yi faɗa a zo a ce ba ni da gaskiya. Na ce to me yasa ba kwa zo kuna same ni kuna gaya min wani abu, he ba na gida ne ku ce za ku abi wannan? Idan an yi kashin kai fa waye da wahala? Ni ne da wahala, inda ni ne mijinsu.
To yanzu ko a shirye kake ka kai hukuma ya zuwa gidansu ita wannan mata da ta yi wannan ta'adi ka kuma a kuma miƙa ta zuwa ga hukuma?
Eh to ai ko da haka ni na niyan in shaida ma ubaninta, dole ma in dai hukumar ne ya kama, ai dole a je a kama su, ko ba gaskiya ba? Dole a kai a kama, in za a kama ta ne a kama ta, kuma abin da ubanin sun ce shi za a yi.
Yanzu ita wannan matar ta wacce da ta yi wanka aika aika tana ina?
Wa wanda ta zuba mata ruwan zafi?
Eh.
Ta je gidansu.
Ok, kai na ce ta tahi ko kuma dai ita ta gana ma ta tsere ta tahi?
Tunda sun faɗa na ce kowa ya wase su tafi.
An yi wannan tashin hankali.
Na
Wannan mata mai suna Luba ta samu rauni ƙwarai da gaske.
sosai ko.
Sannan a matsayinka na mijinta, ka san inda ka auro ta, ka kai ta kuma wata ƙasa ta daban.
Na na
A ka ga adalci ne ka saki wannan baiwa Allah haka cikin wannan yanayi na rashin lafiya kuma ka bata kuɗin da ba su taka kara suka karya ba?
gaskiya ne.
To me yasa haka?
Gaskiya ba adalci ba ne. Abin da ya sa na ce ba adalci ba ne, saboda yanayin ba ni da kuɗin ne tare da ni lokacin, ko ba gaskiya ba? Da ina da kuɗi ko dubu nawa na bata, ai ni ma na fi so abun da zai kawo ta isa ta, ni ma in ji isan ta lafiya.
Me yasa ka sake ta?
Ni ban sake ta ba, wanda na sake su.
A ma'ana me yasa kace
Ka sake ta ta taho ita ɗai kawai.
ta sako ta sako ita?
Na zo na sa ta a mota.
To kana ganin wannan kuɗin da ka bata naira nawa dai ka bata?
Da na je na mata magani, na ce kina da kuɗi? Ta ce eh ga ta da kuɗi. Na ce na cire, ina da 5,000 tare da ni. Sai na cire 3,000 na ce ga shi ki haɗa ki kara ki je. Abun da ke hannu.
Me umma a ba'isin kawo ka nan?
Eh?
Zuwan ka nan, me umma a ba'isin zuwan ka nan?
Me
Dan son kanka ka zo nan ne ko kuma dai
Dalilin da ya sa ka zo nan.
a yau ya sun ce suna so su gani, kuma ko ba su ce suna so su gani ba, hujja ne dole dama na ce mata zan zo ni ma in gani yanayin jikinta.
gaito ka an ka yi?
To a wurin da wannan abun ya faru akwai dattawa da masu anguwanni a inda kuke zaune da ma hukumomin tsaro.
Na gaya mata.
Ko ka kai rahoto zuwa ga abun da ya dace, wurin da ya dace inda wannan abun ya faru?
Wurin hukuma?
Eh, wurin hukuma.
A'a, ban kai wani magana wurin hukuma.
Wurin iyayen wadda ta yi waɗannan ta'adi fa ko kuma?
Na shaida masu, na kira tun da daddaren da abun ya faru, na buga ma baban ɗin ban kama, an ce wayan shi ya ɓace. Na kira yayanta na ce kaji kaji abun da ya faru, kanuwanka ta zuba ma wannan ruwan zafi, ka gani ta sake ɗauki icce ta tasa mata da shi, ban san abun da fa zai zo bi baya ba. Shi yasa na ce kowa ya koma gida, ni ba na sake su ba ne, amma zan zo in same su, duk za mu yi zama da su. Saboda wanda ya zuba ma ruwan zafi baka san yanayin yadda abun zai kasance ba.
To yanzu me yanzu ga ka zo
To yanzu ga
Na
a wurin hukumar da ta sha alwashin tabbatar da ta kwato ma wannan baiwan Allah haƙƙinta. A shirye kake ka ba su haɗin kai da goyon baya?
na
Su wannan hukuma domin a samu nasara.
A samun ma ita wannan baiwa Allah incin kanta. Samun mata inci.
a je a kama wancan kenan a zo da ita koya.
Eh, a kwato mata haƙƙinta.
Ta kowane da hanya ya kasance.
Ai dole a kwashe mata hakkinta.
Ka yarda da wannan kuma za ka ba su wannan hukumar goyon baya na ganin cewa an bi duk inda za a bi a shiga domin a ƙwato mata haƙƙinta.
Eh to ai ko da sun tambaye ni ɗazu na ce ina da iyaye, dole he na kira su in ce musu ga ban san haka abun yake ba, kuma dole in kira ga su ha na zo ga abun da ya faru, ga abun da ya faru, kaga dole in shaida musu.
Matsayinka na mijinta.
Kaga yanzu in na ce eh na wuce gona da iri, Ko ba gaskiya ba?
Amma ka san hukuncin mutumin da ya ƙoƙarin kashe wani? Wannan fa ta yi yunƙurin kisa ne fa.
Sosai kuwa.
Yawwa, to duk mutumin da ya ƙoƙarin kisa ko da ɗan uwanka ne zaka iya ɓoye gaskiya domin ka abun nan ɗin shi?
A'a, ba maganan ɓoye, ai ni ko a wurin na gaya ba ta da gaskiya.
A ka ce za ka ɗauki ka nemi izini ga mahaifa.
Eh to a'a, in ban kira su na ce ga abun da ke tafiya ba, kaga ai daga nan in ce kawai haka ban gaya musu ba, kaga ni ma ai ba abu ba, ko ba gaskiya ba?
Amma ita baka ganin halin da take ciki.
Na ga halin da take ciki tsakani da Allah.
To yanzu wani gudunmawa za ka bayar na ganin cewa an samar mata haƙƙinta a irin wannan hali da ta shiga? A matsayinka na mijinta.
Gudunmawa kamar na magani koya.
Banda magani da haƙƙinta, domin wannan lamari da ya faru a cikin gidanka ya faru kuma ya daɗe yana faruwa, a baka yi yunƙurin ɗaukan mataki ba.
Ba su taɓa yi dambe, ba su taɓa yi duka da juna ba, sai dai sa in sa kuma da na zo na musu magana shiru suke yi.
Eh, amma suna sa'insa. Eh. Baka taɓa ɗaukar wani mataki ba na ganin cewa hakan za ta iya faruwa a gaba, bari ka raba masu gurin zama hakan nan?
A'a, ban raba musu wurin zama.
Baka yi wannan tunanin ba?
A'a, ban yi tunani gaskiya.
Hakan ta faru. So yanzu me kake so a yi?
To na
Me kake so? Eh, me kake so yanzu hukumomi su shigo a cikin lamarin domin a samu sassabci, ita ɓangaren ta a yi mata adalci a matsayinka na ainihin mijinta. Eh, kai ma ɓangaren ka a yi maka adalci da ita waccan da ta yi wannan aika-aikan.
abin da nike so, dole ita ma wanda an abunta nan dole a kwashe mata hakkinta, ko ba gaskiya ba? Dole wanda ya zalunce ka dole ka abu. Shi yasa na ce dole a je ma in ma ubanin ne za su abi a san hukuncin da za a yi a kansu.
Yanzu bayan da abun ya faru, bayan da wannan abun ya faru, ita wannan matan ka ce, ka samu magana da ita waccan matan wadda ta yi wannan ta'adin?
Daga faruwar lamarin.
Eh, na yi magana da ita.
To ko me?
Na kira ta a waya, na ce kin kai gida? Ta ce eh. Na ce to ki ba yayan ki waya. Ta ce ita fa ba ta tare da shi. Sai na ce to, sai na kira yayan ɗin, na ce kaga kanuwan ki ta zo? Ce na ce ta bi wajen ka? Ta ce bata bi wajen ba. Na ce to sai na zo, abun da ya bi baya zan zo hai gida, amma zan zo nan ke in gani ga wanda aka mishi rauni, ai dole in zo in gani yanayin shi.
To yanzu ta san matakin da ake ciki
Akwai
Na bata sani ba.
ita waccan wadda ta yi wannan aiki?
Yanzu idan hukuma tana son ta ainihin gayyato ita wannan mata, matar taka, shirye kake ka ba su dama domin a je a gayyato ta a zo da ita a domin a yi bincike a ga abin da ya dace mai haƙƙi a bashi haƙƙin
akwai ba.
Yana da kyau mana, ai dole yana da kyau a je ita ma a biya mata hakkinta, dole yana da kyau.
shi?
Kuma shi yasa na ce dole ne ma in na koma in je har gidan in shaida musu ga abin da yarinyan ku ta yi. Kaga ga raunin da ta mata bayan faɗa na baki ya wuce duke-duke an zuba ruwan zafi, ai kashin kai abun yake so ya zo. Wanda ya ma haka wata rana ko uka ne zai iya huda maka.
Matan nan da ka sako ta zo, ta zo ne babu ko wadataccen kuɗin da za ta iya sayan magani domin su kula da kansu. Yanzu da ka zo, wani shiri ka yi domin ka ga cewa lalle an samu mata lahiya ga jikinta?
Eh to na zo in ji yanayin yadda abun ya kasance duka, ko ba gaskiya ba? Yanzu in na ce eh ni na yi wani shiri abun da bai kai ko ina ba, kaga na yi karya.
Yanzu a nan a hukumance kake, a shirye hukuma take kai ta riƙe ka ko kuma a kawo ita wannan mata.
Gaskiya haka ne.
Wani shiri kai akan wannan?
To ni dai shi na'am
Za a iya riƙe ka sai ka kawo ita wannan mata domin a matarka ce.
matata ne gaskiya.
Eh, dan yanzu babu babu ne.
Okay, so.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.